Created by the response of security agencies during the attacks.
On the invasion of our communities by Operation Rainbow in Mangu Local Government, we recovered 15 dead bodies killed.
Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato tun bayan wani mummunan rikici da ya ɓarke a garin a makon da ya gabata. Tuni dai gwamnatin jihar Filato ta ayyana dokar hana fita a garin na Mangu. Wannan ba shine karo na farko da aka fara samun rikici a garin na Mangu ba, ko a watan Mayu da ta gabata an samu wani mummunan rikici da ya ɓarke wanda ya laƙuma rayukan al'umma da dama. Rikici a yankin na jihar Filato na ci gaba da laƙuma rayukan dubbannin al'umma. A wannan sabon rikici dai gwamnatin jihar Filato ta ce ba ta da alƙalman adadin mutanen da suka rasa rayukansu. Kamar yadda mai magana da yawun gwamnan jihar Filato Gen Bere ya shaidawa manema labarai. Tun farko dai shugaban Fulani makiyaya na ƙaramar hukumar ta Mangu sun fitar da sanarwar cewa an kashe musu al'umma sama da mutum 18 a wannan sabon rikici da ya ɓalle. Mutane daban-daban na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan wannan sabon rikici na jihar Filato. Dr. Salafi ya rubuta a shafinsa na Facebook yake cewa musulmai a garin Mangu, kamar yadda BBC suka fitar da labarin ɗazu, gwamnan jihar Filato ya sanya dokar ta ɓaci a ƙaramar hukumar Mangu. Babu shiga babu fita na tsawon awa 24. Idan ba ku manta ba, kwanan baya da suka wuce mun kawo muku labarin mummunan ta'addanci da aka yi wa musulmai a Mangu tare da ƙona gidajen musulmi masu ɗimbin yawa. Wasu mutane ne maƙiya musulunci tare da taimakon wata runduna ta haɗakar 'yan banga da jami'an tsaro da ake kira Operation Rainbow, wanda suke saka kaya irin na sojoji suke aikata ta'addanci a kan musulmai. Abin takaicin ma kafofin watsa labarai ba su ba da labarin ba tunda musulmai ake cutarwa. Wannan mataki da gwamnan jihar Plateau ya ɗauka ya yi daidai. Saura a binciki Operation Rainbow a kama waɗanda suke da alhakin kashe musulmi da ƙona gidajensu. Ya Allah ka isarwa musulmai a inda ba su da ƙarfi. A wani rubutun kuwa yake cewa kira na gaggawa ga ɗalibai masu tafiya NYSC jihar Filato. Gwamnatin jihar Filato ta ɗauke sansanin bautar ƙasa ta NYSC daga garin Mangu zuwa garin Du. Garin Du shi ne gari da yake kan hanyar Jos zuwa Abuja. Mutanen garin Du sun shahara sosai wajen tare matafiya musulmai suna kashewa a kan hanya. Idan ba a manta ba, a garin Du ne aka taɓa kashe babban soji General Idris Alkali, suka jefa gawarsa a rijiya. Don haka duk musulmi da aka tura bautar ƙasa jihar Filato ya sanar da hukuma kafin ya tafi. Allah ya tsare. Wannan kenan. Nuru Abdullahi shugaban al'umman Fulani ne na ƙaramar hukumar Mangu. Ya shaidawa gidan talabijin na Trust TV cewa zuwa yanzu an ƙona musu gidaje aƙalla 78, sa'annan an kashe mutane 15 tare da kuma hallaka ɗimbin dukiyoyi.
On the invasion of our communities by Operation Rainbow in Mangu Local Government, we recovered 15 dead bodies killed.
Sakamakon diran mikiya da Operation Rainbow suka yi wa garinmu na Mangu, yanzu haka mun samu gawawwakin mutane 15. An ƙona mana gidaje aƙalla guda 78. A yanzu hakan nan da muke magana, aƙalla shanu sama da 2,000 mun rasa su. Duk waɗannan hare-hare sun faru ne a ranar Juma'a 7 ga watan Yuni.
Cows numbering 2,000, about 2,000 we are still missing.
All these attacks were on Friday, the 7th of July 2023.
Militia group.
The intelligence report we have is that some militias, trained recruited militias, have been brought in very large number to Mangu Local Government to continue the
Bisa bayanan sirri da muka samu, an horar da matasa da dama kuma an turo ɗaruruwansu wannan gari namu na Mangu domin su ci gaba da kashe mu da sunan wai ana rashin zaman lafiya. Saboda haka a daidai wannan lokaci muna kira ga gwamnatin tarayya, muna ci gaba da ƙara kiransu kuma za mu ci gaba da ƙara kiransu. Muna ta ƙara kiransu da su ɗau matakan gaggawa kan wannan rikici da ke faruwa a garin Mangu na jihar Plateau tun kafin abin ya ƙazanta ya wuce kima. Muna kira da gwamnatin tarayya da ta ɗauki batun rikicin Plateau ɗin nan da muhimmanci. Muna kira ta ɗauki batun wannan rikici na Plateau da muhimmanci tun kafin abu ya ƙazanta ya wuce yadda ake tunani. Mutanen nan suna ta kashe mu, suna ta kashe mu, suna kwashe mana dukiyoyi.
Very serious, so that things will not go out of hand, because we will not continue watching people killing us, destroying our properties.
Our people refuse to be provoked. It is therefore surprising that our attackers
Shi ma a tasa hirar da gidan talabijin na AIT, shugaban kabilar Mwaghavul, wadda kabila ce da take zama a Mangu, ya ce su ma ana kashe musu al'umma da kuma dukiyoyi. Mu ma ana kashe mana al'ummomi, ana shiga dazuzzuka da ƙauyukanmu a kashe mana mutane, a kuma kwashe dukiyoyinsu. Sa'annan su waɗannan wanda suke kai harin kuma su ne suke fitowa suke ƙorafi cewa ana kashe su. Saboda haka muna kira wa gwamnatin tarayya da ta ayyana ƙungiyar Fulani ta MACBAN a matsayin ƙungiyar ta'addanci saboda kashe-kashen al'umma da take yi a faɗin Najeriya.
We therefore strongly suggest that the federal government should declare MACBAN a terrorist organization because of the heinous crimes that its members are perpetrating in various parts of Nigeria.
In another development,
Amma kwamishinan 'yan sanda na jihar Filato, a ziyarar da ya kai yankin na Mangu, ya tabbatar wa al'ummar yankin cewa za su yi iyakan bakin ƙoƙarinsu domin tabbatar da zaman lafiya a yankin.
During the attacks.
We are all concerned about what is happening here. We are here to ensure that
Mu ma mun damu sosai bisa kan abin da ke faruwa a nan gurin. Mun zo nan ne domin mu tabbatar da cewa duk wani rikici da ke faruwa a nan mun tsaida shi.
The things that are happening here stops. I've made fresh deployments to Mangu.
Allah ya Ubangiji ya ci gaba da ba mu zaman lafiya a Najeriya.